Da sauraron mu kai tsaye, muna tare da mai girma jami'in gudanarwa ko kuma shugaban hukumar gudanarwa ta motocin sufuri mallakar gwamnatin jihar Zamfara a halin yanzu, bayan canza mazauni na dindindin da aka san su da shi, inda suka dawo babbar tashar mota da ke labin-labin daura da a titin Ƙauran Namoda a cikin garin Gusau. Ranka daɗe, a al'adar wannan shiri kai ne za ka gabatar da sunanka da kuma mukaminka domin masu sauraronmu da kallonmu a faɗin duniya su ji dawa muke magana.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Buhari Garba, Operation Manager, Mass Transit.
To ranka daɗe, gashi a matsayinka na jami'in gudanarwa na wannan hukuma ta motocin sufuri na gwamnatin jiha a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ayyuka ta gwamnatin jihar Zamfara. Shin an daɗe ana kai ruwa rana ko ana raɗe raɗin cewa za ku dawo wannan mazauni na dindindin? Me za ku bayyana ma al'ummar da kuke hulɗa da su a faɗin duniya ko jihohin Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dama mun daɗe ana ta gwagwarmaya game da biɗar wannan wuri don mu taso daga inda muke mu dawo wannan wuri. To insha Allahu yau Allah ya gwada mana mun dawo wannan wuri bisa ƙoƙarin gwamnatin jihar Zamfara da ƙoƙarin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da kuma ƙoƙarin kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, shi ma ya ba da tashi gudunmawa sosai na dawon mu nan, da kuma shi kwamishinan ma'aikatar ayyuka wanda a yau ne insha Allahu muka dawo wannan wuri. Kuma in Allah yadda yana ɗaya daga cikin nasarori da aka samu, waɗanda kuma insha Allahu suna ɗaya daga cikin niyya ta gwamnati ta kawo sabbin motoci na dawowa wannan wuri insha Allah.
To mun san cewa akwai abokanan hulɗa na jihohi waɗanda aka saba hulɗa da su a wancan tsohon mazauni. Shin me za ka bayyana musu? Wane tanadi kuka yi a wannan wuri don sake sauƙaƙa mu, domin al'umma na shiga motocin gwamnati ne don samun sauƙi fiyaka da na 'yan kasuwa? Me za ka yin kira ga waɗanda kuke mu'amala da su?
Idan ka duba ka gani, dukan mu gaba ɗaya mun taso don mun dawo wannan wuri. Akwai Kaduna line, akwai Kano line, akwai Niger, duka kowa dai an riga an taso gaba ɗaya an dawo wannan wuri. Kuma mutane mun ba da sanarwa kafafen sadarwa da dama da gidajen rediyo da talabijin, waɗanda an yi sanarwa cewa duka mutane daga gobe Asabar kowa ya dawo wannan wuri, nan ne za a ci gaba da shiga mota insha Allah.
To gashi mun samu labari, sahihin labari, kamin ma ka bayyana mana cewa ana tunanin ƙasa ga makonni 2 ƙila za a kawo sababbin motoci a wannan kamfani mallakar gwamnatin jiha. Shin wani albishir za ka yi ma mutane ya Allah ya sa wannan fata ta cika, da direbobin da kuke mu'amala da su waɗanda aka yi shekaru shekaru, domin sun yaba ma ƙwazonka da amanarka da jajircewa ka aka kawo inda aka kawo, don wani ma ya yi tunanin Mass Transit ta mutu babu labarinta a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, a cikin iyawa Allah mai daraja gwamna ya sayo motoci wanda yanzu haka mun san suna Lagos. Akwai sauran clearance ɗin da za a gama. Idan aka gama shi insha Allah kowane lokaci daga yanzu za a ɗauko motocin don su shigo Zamfara domin ainihin mutanen jihar Zamfara su ci gaba da amfani da su insha Allah.
To a wace godiya za ka yi ko kuma neman haɗin kai ga jami'an tsaro, security? Wannan wuri wurin tu'ammali da dukiya ne. Za ka cimma sai kun ɗan sa ci gaba da fuskantar ƙalubalai, ko ba ma komi ba kun isko wasu a cikin wurin nan da shaguna, wasu ciki suke rayuwa, wasu suke wasu mu'amaloli na daban. Na san a tashan mota akwai hukumomin a kiyaye magunguna da abinci ko kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Shin ire-iren wannan hukumomi kuna kira gare su na su sa muku idanu a matsayin ku tarbiyyar da aka san ku da canda da direbobin ku da ku can aka ga wani baƙin al'amura ba da yawun ku za su faru kuma suke faruwa?
To alhamdulillah, idan ka diba yanzu haka za ka ga akwai jami'an tsaro a nan ciki, don saboda already muna attached to SSS da civil defense da police da CIB, duk muna attached da su waɗanda suna aiki ƙarƙashinmu ba dare ba rana insha Allah.
To ya tsarin ɗaukar fasinjoji yake a halin yanzu? Ya canza daga canda inda an san shi, kuma daga wane jihohi da wane jihohi kuke zuwa A halin yanzu faɗa muna yadda tsarin za ku gudanar da shi daga gobe Asabar.
To alhamdulillah, daga gobe Asabar yadda ka san tsarin dama dai yana nan.
Ya yake?
Muna zuwa daga nan, muna zuwa Sokoto, muna zuwa Zaria, muna zuwa Kaduna, muna zuwa Abuja, muna zuwa Gombe, muna zuwa Niger, muna zuwa Kano, muna zuwa Bauchi. Ba wani abu da ya canza insha Allah, duk komai na nan na taya.
To da yake ina tare da abokan aiki, na san ba za su rasa wasu tambayoyi ba. Kafin ni in naɗe tabarmar tambayoyi na, a halin yanzu sha akwai wani saƙo wanda kake son ka isa wanda ba mu tambaye ka shi ba, watakila kana son ka isar da shi ga al'ummar jihar Zamfara, kama daga iyayenmu sarakuna da ita kanta gwamnati da sauran jama'a da ake mu'amala da su da 'yan kasuwa waɗanda ke sha'awar su zo su cika wannan wuri don saka jarin su na sayan abubuwan buƙatun rayuwa na al'umma?
To alhamdulillah, dama dai ita hukumar Mass Transit haɗe take da duk waɗanga abubuwa da ka zayyana, wanda sarakuna suna ba mu goyon baya, kuma al'umma musamman su kansu suna ba mu goyon baya. Sannan kira na kuma mutanen da muka isko wannan wuri, waɗanda muna son mu yi kyakkyawan mu'amala da su don su taimaka muna mu zauna lafiya. Ba mu son mu yi fitina da kowa, ba mu son mu yi wani faɗa, kuma gwargwado alhamdulillahi dukansu sun ba mu haɗin kai, ba wata matsala insha Allah.
Ga wani abun ci gaba, mai daraja gwamnan jihar Zamfara na ci gaba da sabanta Gusau, babban birnin jihar Zamfara, da manyan tituna, wanda na san ku ne mutane na gaba-gaba cikin kashi 90 cikin 100 da za ku amfana. Ga gwamnatin shi na ƙoƙarin cika shekara ɗaya. Shin wani jinjina da godiya da sake kira ga mai daraja gwamna da roƙo bayan ita kanta buƙatuwar motoci wanda za a iya cewa insha Allah an riga an cin mata? Shin akwai wani kira da wata buƙata gare ku gwamnatin jihar Zamfara albarkar shekara guda da gwamna zai cika na a sake ko wasu matsaloli kila?
To alhamdulillah, mu kiran da za mu yi, duk da wanda ya san babban birnin jiha wato Gusau ya san ya canza bisa ayyukan da ake shimfiɗa. To kuma abu na gaba, irin security challenge da ake ba muhimmanci. To kuma muna kira gwamna ya ƙara ƙaimi, ya ƙara ƙarfafa jami'an tsaro don a ci gaba da, don duk yadda aka son a yi tahiya, in babu tsaro to mutane ba za su samu walwala ba kan tafiya. To muna fatan insha Allahu wannan tsaron a ƙara bashi muhimmanci, duk da ana ƙoƙari gaskiya sosai, abubuwan sun ɗan yi sauƙi. Allah ya taimake mu kuma ya taimaki wannan gwamnati.
Mun gode ƙwarai. To jama'a da 'yan uwa abokan aiki da kowa wanda gabatarwa kurum suka bani, a madadin kowa da kowa, musamman waɗanda aka ji muryoyinsu da waɗanda ba a ji ba, za mu ce muna godiya. Sai in kuma wani abun ya sake tasowa za mu zo nan gaba, ƙila nan da sati 2 in aiki ya kankama gadan-gadan, mu zo mu sake wata hira, domin dai jama'a su sani cewa ba ƙarya muka yi musu ba, sun ga cewa aiki ya kankama. Kuma da yadda Allah muna fata kamin lokacin sababbin amare su shigo nan wurin motoci a ci gaba da mu'amala yadda ake. To muna godiya ranka daɗe ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
To masha Allah.
Za mu so ka gabatar da kanka, suna da kuma matsayi a wannan wuri.
Sunana Umar Abdullahi. Ni ne matsayin siniya nan.
To malam, gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu da halartar wannan kusan in ce buki sakamakon wannan canji da aka samu daga tsohon wurinku zuwa nan labin-labin domin ci gaba da gudanar da ayyukanku na kasuwanci. Za mu so mu ji tsare-tsarenku suna nan kamar yadda suke can ko kuma an canza tsare-tsare daga inda kuke zuwa a garuruwa?
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da aka samu mana wuri na dindindin. Alhamdulillahi, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode ma Allah, mun gode ma wannan gwamnati da ta kula da mu. Alhamdulillahi, tsare-tsaren mu yana nan yanda an kasa su, wuraren da muka zo.
To kai ne kake jagorantar direbobi a wannan tasha ta Mass Transit. To ko akwai wani jan kunne da za ka ƙara yi ga su ainihin direbobi da suke ƙarƙashin jagorancin ka na ganin cewa sun riƙa aikin su, fitowa da wuri da tafiya yadda ya kamata, babu tsangwama da sauransu?
Alhamdulillahi, dukkan direbobinmu muna da haɗin kai da fahimtar juna. Ba wani wanda za a yi ma lodi a ce sai an neme shi. Da zarar 6:30 ta yi, duk direban mu yana wurin aiki.
A cika ma motar ka kama hanya. Ba mu da wani problem da direbobin mu.
To, wani irin godiya za ka nuna ga ita ainihin gwamnati na ganin cewa ta huɓɓasa, na ganin cewa ta so muku motoci, kusan ma an ce motocin nan da sati 2 za a iya samun su a nan Gusau? Wani irin jinjina za ka yi ma ita gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillahi, muna godiya ga gwamnatin Dauda a ƙarƙashin jagorancin shi. Muna godiya da hoɓɓasar da yake, saboda in ka kula irin ayyukan da ma aka ɗauko cikin nan gari da sauran wurare, ayyukan can saɓanin baya ba su. Saboda haka muna godiya ga wannan gwamnati kuma muna mata fatan alheri. Allah shi ƙara taimakon shi da taimakon shi taimakon dukkan musulmi.
To, muna godiya.
Na san ka daɗe kana aiki a wannan kamfani na motocin sufuri mallakar gwamnatin jihar Zamfara. A matsayinka na direba, ka ji abin da shugabanninku suka bayyana. Wani tabbaci za ku ba fasinja?
Fasinja dai muna godiya ga fasinja da suka ba mu gudunmawa 100% tun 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 har zuwa yanzu, kuma muna da kyakkyawar fahimta da su. Mun ɗauke su muna tafiya da su yadda ya dace, ba ganganci, ba gudu, ba komai. Su ma suna ba mu goyon bayan irin yadda muke tafiya da su cikin natsuwa, kuma mu sauke su cikin natsuwa. Suna jin daɗin aiki da mu, ba su son su hau mota a wani wuri su yi tafiya sai tare da mu. A ko'ina duk garuruwan da muke zuwa, muna zuwa garuruwa daban-daban. Kuma fasinjan mu masu manyan mutane ma za su iya zuwa da manyan motocin su aje don su bi mu, saboda suna jin daɗin tafiya da direbobin Mass Transit, saboda sun yarda da tuƙinsu, sun yarda da natsuwarsu, sun yarda da hankalinsu.
To, mun gode ƙwarai da gaske.